الحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أنصتوا رحمكم الله.
طاسيم.
طاسيم ميم. الله أعلم بمراده بذلك. Allah shi ne wato masani da abin da yake nufi da waɗannan araba. Eh.
تلك آيات الكتاب المبين.
Yau suratul kaga wajen ma nazibi. An Ibn Abbas.
ابن عباس.
An karɓo daga Abdullahi dan Abbas.
قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce
السورة التي تذكر فيها البقرة
an bani sura wadda ake ambaton wato albatu saniya a cikin ta
من
zikirin awwali, daga wato ambato na farko.
طه.
An bani kuma surar ɗahe. An bani surar ɗawasim ɗasim.
من ألواح موسى.
Min alwa Musa, daga Allah Annabi Musa.
وأوتيت فواتح القرآن.
An bani mabuɗan alƙur'ani Da wato ƙarshen suratul baqara min tatil Wato kai wato saboda damuwarka, kamar wanda zai kashe kansa ne saboda wa'annan mutane da kai ta kiransu Allah ya kuno musulmi na, ai wato ba su zamo kai Allah ya kuno mu'mini, cewa ba su zama mu'mini ba, ai su ne ahalin Maka.
وفواتح سورة البقرة.
Wala Allah huna a nan lil ishfaqi, ta tausasawa ce, ta tausasawa ce. Ai a shu alaika, ina wato tausayi gare ka, bi tahbibi, da wato sauƙaƙa hazar gamu wannan baƙin ciki.
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Idan mun so, wato in na sha, idan mun so nuna zil alaihi min samai ayatan, za mu sauko musu aya min samai, daga sama, fazallat, to ma'anar fazallat ɗin nan ma'anar su fi'ili mudari ne, za ta zaunu, wata zallat ai ta dumu, sai ta dawwama, khabi'ina, tana ma mai kankantar, tana wato fazallat, sai ta wato fazallat anaquhum, Ai ta duma ana umu kenan, wato wuyayensu sai ta dawama khadi'ina tana mai kankan da kai laka gare ka, wato khadi'ina mai kankan da kai laha gare ta. Wa yu'minu sai su imani. Walamma wasfatul a'naq bil hudu'i, yayin da aka wato sifanta wato wuyaye bil hudu'i da kankan da kai, allazi huwa li arbabiha, wanda wannan sifar kamata ya ta zama ta wato masu wato wuyayen. To tumi atis sifatu, sai aka tara sifar minhu daga wannan wato jam'ul uqala'i, wato jam'i na masu hankali.
وما يأتيهم من ذكر من الرحمن محدث إلا كانوا عنه معرضين.
Wa ma yatihim min zikirin, wato alqur'ani wato bai zo musu min rahmani, wato daga Ubangiji mai rahama, muhdasin sifa ce kashifa mai yayewa, illa wato abin farawa, illa kanu anhu mu'ridin, sai dai sun zama masu kau da kai ne anhu gaburansa.
وقد كذبوا.
Hakika sun sarrafantar bihi da shi.
وسيأتيهم أنباء ما كانوا به يستهزئون.
Sannan labarin abin da suka zama suna izgili da shi, sannan labarin zai zo musu.
أولم يروا إلى الأرض كم أنبتنا فيها من كل زوج كريم.
Shin ba su duba ba ne ilal ardi zuwa ƙasa? Ai da yawa dai ambatna muka tsirar biya wato a cikinta min kulli zaujin daga dukkan sunfi karimin kyakkyawa, ai nau'in nau'i wato hasanin kyakkyawa.
إن
Wa kana ɗin nan qala Sibawaihi wato ya ce za'idatun za'ida ce, wa ma kana aksaruhum mu'minin, ai wa ma aksaruhum mu'minina, yawan su ba mu'minai ba ne.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hakika dai ubangijin ka wallahi shine mabuwayi, ai zul izzati ma abucin buwaya, yan tikin yana yin hukuma min kafirin da kafirai, arrahim kuma mai jin kai, ramul mu'minina yana wato yin rahama ga mu'minai.
وإذ نادى ربك موسى أن ائت القوم الظالمين.
Wazkur wato ka tuna ko kuma ka a faɗi kissan nan ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka faɗa li qaumika ga mutanen ka, izna da rabbuka Musa, yayin da Ubangijinka ya kira Musa lailatar annara, a daren nan da ya ga wato wutan nan wa shajaratul itaciyar nan, wato Ubangiji ya kira su ya ce shi bi anitil qauma zalimi, ka je gurin mutanen nan azalimai rasulan kana manzo.
قوم فرعون.
Su ne mutanen Fir'auna ma abu tare da shi, zalamu anfusahum sun zalunci kawunan su bil kufr da kafircewa billahi da Allah wa bani Isra'ila, kuma sun zalunci bani Isra'ila bisti ibadihim da bautar da su.
ألا يتقون.
Ala alhamza lil istiftahi inkari, shin yanzu ba sa tsoron Allah bilati da bin sa bai ibnuhu balle su kaɗai tashi.
قال رب إني أخاف أن يكذبون.
Yukazzibun, sai Annabi Musa ya ce rabbi ya Ubangiji ni ne ina tsoron wato su sarrafantar da ni.
ويضيق صدري ولا ينطلق لساني.
Kuma ƙirjina ya kuntata min takzibihim daga sarrafantarwar tasu li gare ni, wala yan ɗaliku lisani, kuma harshe na ba zai iya wato yin furci ba, wato ba zai iya wato yin magana ba bai ada'i risalati da ba da wannan manzanci lil uqdatil lati biha, saboda wannan kudirin da yake cikin wato harshen nasa. Daga kwanakin bayan mun bayanin dalilin wannan wato kudirin, wato ƙonewa ce yayi ka samu ya kujerar, wato ƙonewa ce yayi wato sannan yana gidan wato Fir'auna. Ina jin Asiya ta hana wani abu ya gudana shine a lokacin ta ce to ai ba ya ai yaro ne, ba wani babba ne mai hankali ba. Sai aka ajiye dinare da ko garwashin wuta, aka ce to a bashi zawa, to shine sai ya ɗau garwashin wutar sai ya sa a harshensa ko ya sa a bakinsa, to shine sai ya ƙona bakin. To daga nan ne ya samu wato wannan guraben. Ana da zina ina ne. Da wuta kalmar malami.
نعم خليفة.
To, wa arsil.
فأرسل إلى هارون.
Sai Ubangiji, sai shi Annabi Musa ya ce, Ubangiji, wato ni dai ina tsoron su sarrafantar da ni, kuma ina tsoron kan ƙirji na ya kuntata wajen wato yin wannan aiki, kuma harshe na wato ba zai sauku ba wajen yin bayani saboda wannan gura-gura da take harshen. Ina ganin ya Ubangiji, fa arsil ila Haruna, ka aika wa ma Haruna manzanci a kai ɗan uwana ya tafi mai tare da ni.
ولهم علي ذنب فأخاف أن يقتلون.
Wallahu alayhi za mu, suna da wani laifi a kaina bi qatli al-qibtiyya, saboda na kashe wani qibti minhu daga cikin su. To ina tsoron an yanka ni, wato su kashe ni bihi da shi, in na je sai za su tuna wannan abin da na kashe qibtiyin, to sai su kashe ni, wato saboda na kashe shi.
قال كلا.
Sai Allah ta'ala ya ce kalla, lamarin ba haka yake ba, la yaqtuluna, ba za su kashe ka ba.
فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون.
Mustami'u bar sahaba, ku tafi an da kai wa ahuka da dan uwanka. Fa fihi taglibul hadiri al ghaib, a nan akwai rinjayar da wato wanda yake a halarci akan wanda baya nan. A gani, wato ku tafi, wato an rinjayar da wato hadiri akan gaibi. Ku tafi kai da dan uwan nan naka bi ayatina, da ayoyinmu, inna ma'akum, mu dai muna tare da ku, musami'una, muna sauraron ma taquluna, abin da wato za ku faɗa, wa ma yuqalu lakum, da abin da za a faɗa muku. Kujiriya an gudanar da su majalar jama'atu masu wato matsayin wato jama'a. Gani ai su biyu ne, su biyu ne da Ubangiji ya ce fazhaba, kaga nan tasniya ce, ma'ana ku tafi kai da aku, kai da dan uwanka, da ayatina. Sai kuma Ubangiji ya ce inna ma'akum, eh, bai ce ma'akuma ba, inna ma'akum mustami'una. Ka gani, sai ya mai da shi wato matsayin wato jam'i, saboda duk abin da za su je su yi, kamar wato duk annabawa ma duk irin wannan abin za su yi, domin kowane annabi kira ga Allah yake tafiya yi. Farkon wato kowane manzo, farkon abin da yake zuwa da shi ga al'ummarsa shine maganar tauhidi. Wato ka gani, muna ma'aku, wato da su Annabi Musa da Haruna da su Fir'aunan da jama'arsa, duk abin da za su yi Ubangiji ce muna nan duk muna ji, eh, sai mai da shi jami'i.
فأتيا فرعون فقولا
Rasul rabbil alamin, wato manzon ubangijin talikai ne, ilaika, zuwa gare ka.
أن أرسل معنا بني إسرائيل.
Wato bi an arsal, ka sakan mana bani Isra'ila ma'ana tare da mu, mu tafi da su ila Sham, zuwa ga Sham. Fa ata yawo, shikenan sai suka zo wa Fir'auna, fa qala lahu ma zukira, sai suka faɗa masa duk abin da aka faɗa ɗin nan.
قال ألم نربك فينا وليدا ولبثت فينا من عمرك سنين.
Sinin qala Fir'aun, sai Fir'aun ya faɗa da Musa ga Annabi Musa, ya ce alam nurabbika fina walidin, shin ba mu tarbiyance ka ba ne, ba mu raine ka ba, fi manazilina, a cikin yato gidajen nan namu, walidan, kana sigiran ɗan ƙaramin yaro, ƙariban, makusanci, min luladi, daga haihuwarka, ba da fidamihi, wato bayan wato an yaye shi, wala bisa fina, ka zauna fina a cikin mu, min uruka, a shekarun da sini da shekaru, ai salasi na sanatan, shekara 30 ya zauna a gidan Fir'auna. Yalbasu mil malabis Fir'auna, yana sawa daga cikin wato kayan wato da Fir'auna yake sawa, wayar kababin barakibi, yana hawan abubuwan hawan Fir'auna. Wa kana yusamma ya wato Ibnu, ya zama ana ambatan sa ma dan Fir'auna.
نعم. وفعلت فعلتك التي فعلت وأنت من الكافرين.
Sai Fir'auna ya kuma cewa da Annabi Musa, kuma ka aikata abin da ka aikata. Eh, Ibnu qatlatul ibli, shine wannan kashe wato bakibtiyin nan. Wa anta, kai wato min al-kafirin, kana daga cikin wato aljahidi ne masu musu da ni'imati, ga ni'imata, alaika, da na yi akanka, bit tarbiyata, da tarbiya, wa adam al-istibad, da rashin bautar da kai, ban bautar da kai ba, Domin ina bautar da bani Isra'ila, kai ban bautar da kai ba. Eh, kuma na ajiye ka a gidana, ka ci daga abinci na, ka kwana a gidana, na rage ka wajen sama da shekara 30. Eh, duk wannan baiwa, duk ne maka wannan baiwar, to shikenan kuma ka zo yanzu kana musu tare da ni.
قال فعلتها إذا وأنا من الضالين.
Ba lalle sai mu Annabi Musa ya ce fa'altuha, na aikata ta idan yayin nan wa ana min dalila, ni ina daga cikin masu musu, amma atani Allah daga abin da Allah ya bani ba da bayan ta. Eh, min ilmi, daga ilimi, wa risalati, da manzanci.
ففررت منكم لما خفتكم فوهب لي ربي حكما وجعلني من المرسلين.
Wa fa'altu. Sai Ubangiji ya bani wato ilimi, waje alani kuma ya sanya ni minal musulmin, daga manzanni.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Malam, wajen ayan nan can baya da yake cewa fa'altu fa'altu kallati fa'altu antum min al-kafirin. Eh.
ما كان
Wajen daga magana da suka yi shi da Fir'auna. Shi da Fir'auna.
قوله أما آتاني الله.
Na? Eh, ƙwallo a mata ne da kun faɗi wannan muje. Faɗinsa da ya ce a ga abin da Allah ya bani,
بعد من العلم والرسالة قبل أن يأتي فيها عن الله شيء.
wato mai ilimi ne daga ilimi. Wato ai tun gaban wato wani abu ya zo min daga Allah.
ليس علي فيما فعلته في تلك الحالة.
Fi tilkal halati tawbihun, babu wani ursawa a kaina a cikin abin da na aikata fi tilkal halati, a wancanan ka hali.
قال ابن جرير: نعم، العرب تضع الضلال موضع الجهل،
Ibn Jarir ya ce al'arabu mawdi al-jahli, tana ajiye wato lafazin ad-dalalu ta fassara shi da jahlu,
والجهل موضع الضلال،
kuma ta fassara jahlu shi kuma da dalalu.
والحاصل
Wal hasil, hasilin zancen dai yana nufi da shi wa ana minal jahilina, da ya ce wa ana minal jahilina nan,
أراد به أنا من الجاهلين، نعم، أو من المخطئين.
aw minal mukhti'ina, ko kuma ina da wato da ya ce an tura izan wa ana minal dalina, wato sai a ɗauka minal jahilina aw minal mukhti'ina, daga masu kuskure.
نعم، نعم، لا من المتعمد.
Ba wato ba su daga masu ganganci ba.
فلا يرد كيف قال موسى
Kai ba ka ala Musa, ba zai zo a ce yaya Musa ya ce wa ana minal dalina ba.
أنا من الضالين، والنبي لا يكون ضالا أبدا.
Eh, wanda biyu annabi kuma la yakunu dalan abadan, ba zai zama batacce ba har abada. Eh, wato tilka an ja shi ne? Yace bin to da ya wato altuha, Annabi Musa ya ce na aikata wannan aikin izan yayin nan wa ana min ad-dalina, ni da daga cikin masu kuskuren aikata wannan aiki, ina wato masu kuskure, amma atani Allah, ga wato abin da Allah ya bani ba da bayan ta min ilmi, daga ilmi wa risalati, da manzanci. To da na ya tafi faratu lamma kuma waje alani ya sanya ni min al-mursalin, daga manzanni. To wa tilka ni'matun.
وتلك نعمة تمنها علي أن عبدت بني إسرائيل.
Wancanan ka ni'ima ce ta munnuha da kake wato gorin ta alayya gare ni. Eh, an abbata bani Isra'ila, cewa kai ka bautar da bani Isra'ila. To bayani ne da tilka wa wancanan ka, ai ittakhadhahum, ai ittakhadhahum, ai ka riƙe su abidan bayi, walam tasta'bid ni, ko baka bautar da ni, shi yasa wato kake yi min gori. To dun wannan ne ai la ni'ima, la ni'mata laka bi zalika, babu wata ni'ima laka gare ka bi zalika, da wannan da zaka ce kai mun lizulmika, saboda zaluncin ka bis ibadihim, da bautar da su da kai. Eh, Wa qaddara ba'dhum awwal al-kalam hamzatul istifham lil inkari. Ya ce malamai ya kaddara alhamza ta istifhami inkari farkon zancen.
قال فرعون وما رب العالمين.
Sai Fir'auna ya ce da Musa, to waye ubangijin talikai? Allazi qulta, wanda kace innaka rasuluhu, kai manzon sa ne. Ai ayi shay'in huwa, shi ubangijin nan naka meye shi? Eh, wa walan malam yakun sabilul khalqi wato ila ma'rifati haqiqatihi, yayin da wato wata wato tafarki zuwa wato sanin haƙiƙanin Allah bai kasance lil khalqi ga halitta ba, wato ila zuwa ga sanin Allah ta'ala, wa inna ma ya'rifuna kadai ne suna san sa ne, suna sanin sa bi sifati da sifofinsa. To ajaba Musa alaihi salam, sai Annabi Musa alaihi salam ya amsa masa bi ba'd hada shashin da sai ya ce kala.
قال رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Muqini, to sai an sa masa to da shashin sifofin Ubangiji. Eh, Ubangiji shine wato mai mallakar samai, shine rabbus samawati, ubangijin sammai, wal ardi da kasai da duk abin da yake tsakanin su. Ai khaliqu zalika, shine wato mahaliccin zalika wannan. In kuntum, wato in dai har kun kasance muqinina, kuna masu sakankancewa da haka, bi annahu ta'ala khaliqu, da cewa shi Allah ta'ala shine mahaliccinsa, to fa aminu bihi, ku imani da shi wa da shi kadai.
قال لمن حوله.
Su'ala wanda wannan amsar da ya bani ba ta dace da wato tambayar da ne masa ba. Tambayar da ne masa daban, kuma amsar da ya bani daban.
قال ربكم ورب آبائكم الأولين.
To shikenan, da ya ga wato Fir'auna yana son wato ya ja hankalinsu, ya juyar da hankalinsu, domin yana son ya nuna musu ba cewa wato Annabi Musa ma bai ba shi amsar tambayar da ya yi masa ba, domin ya ce rabbus samawati wal ardi wa ma bainahuma. Eh, wato wanda ake tambayar nan waye Ubangiji, ubangijin sammai fa da ƙasai da duk abin da yake ciki shine ya halicce su. To da ya ga da yake Fir'auna wawa ne, bai fahimci abin da ake nufi, sai ya tashi da kuma wannan, sai ya tafi wata wato ya yi sama da shi, dan ya kuma nuna masa wata aya, wata dalala bisa wato wahadaniyar Ubangiji, ya ga ko zai gane. Sai Annabi Musa ya ce to in baka gane waccan ba, to gane ga wata zan gaya maka, shine rabbukum, Ubangijinku, wa rabbu abaikum, da ubangijin iyayenku al'awwali da farko. Wa haza, wannan in kana dakhilan fi ma qawluhu, wato in ya zama ya shiga cikin abin da ya gabace shi, to ya gizu Fir'auna, yana ɓata wa Fir'auna rai, wanda za ka ƙala. To da wato da ya tashi daga waccan wato rabbu samawati wal ardi, ya nuna masa mallakar samai shine Ubangiji wanda ya halicce su, ya ga wawa ne bai fahimci wannan ba, sai ya ce to ai wanda nake faɗa in ba ka fahimci wancan ba, ai kai ba kai ka halicci kanka ba, to ai halittar ka aka yi, to wanda ya halicce ka, kuma ba kai ka halicci iyayenka ba, su kuma ba su halicci kansu ba, to wanda ya halicce ka ya halicci iyayenka, to su ne shine wannan Ubangiji. To shine sai ya fusata, wa ƙala sai ce me?
قال إن رسولكم الذي أرسل إليكم لمجنون.
Sai ya ce a hakika dai manzon nan da aka aiko zuwa gare ku lamazun abin taɓin hankali ne. Eh, hankalinsa ya taɓu.
قال رب المشرق والمغرب وما بينهما إن كنتم تعقلون.
To sai kuma tashi ya tafi wani misali, eh, ya kuma ɗaga shi, ya ga ko zai kuma zai gane. Sai Annabi Musa ya ce da shi ai shi ne kuma ubangijin wato mahudar rana da mafaɗar rana da abin da yake tsakaninsu. In kuntum ta'qiluna, in dai har kun zama kun hankalta annahu cewa shi kazalika haka yake, to fa aminu bihi, ku imani da shi wa. Eh, da ya ce wato wannan rasulukum da zai usila ilaikum lamajnun, da ya ga wannan ba ta fa'ida ba. Ai ko yanzu ne in kuna jayayya da mutum, eh, idan ka ji ya koma zagi, to hujjarsa ta ƙare, to ba yi da hujja. Shikenan, to kaga a nan ya bayyana Fir'auna ba yi da wata magana. Eh, kawai sai ya dawo kuma zai nuna ƙarfi, sai ya ce wa Musa la in tahatta ilahan ghairi, in dai har ka riƙi wani abin bautawa ba ni ba, to la aj'alannaka min al-masjunin, zan sanya ka cikin wanda zan sa su a kurkuku.
Kana sijnuhu shadidan, wato kurkukun Fir'auna ya zama mai tsanani ne. Yuhbasu shasu fi makanin, ana tsare mutum a bigire ne ta talar shan ƙarƙashin ƙasa, wa da gushi kadai, la yubsiru, baya ganin komai, wala yasma, ko baya jin, wato fi baya jin ahadan ɗaya fiye a wurin inda ake sa shi, ba zai ji kowa ba, ba zai ga kowa ba, kuma hatta tafinsa ma ba zai iya ɗaga ya gani ba.
قال أولو جئتك بشيء مبين.
Shikenan, tunda baka fahimci wancan ba, ya ɗan Musa, sai Annabi Musa ya ce da shi, to ko da na zo maka, wato ko da na zo maka da wani abu wanda yake mai bayani, a tafi zalika, ka aikata abin da kace za ka yi min ɗin nan, walau ji ita, ko da na zo maka bishe inda wani abu mubinin, mai wato bayyananne, ai burhanin, dalili bayyananne ala risalati, bisa manzanci na.
قال فات به إن كنت من الصادقين.
Sai Fir'auna ya ce da shi Annabi Musa ya ce, to kawo, ka zo da shi, in kunta min sadiqin, in ka zama kana daga cikin masu gaskiya fiye a cikin sa.
فألقي عصاه فإذا هي ثعبان مبين.
Sai Annabi Musa ya jefar da sandarsa, sai ga ta zama wato muciji mubinin, mabayani, ai haikatun, macijiya, azimatun, mai girma.
ونزع يده فإذا هي بيضاء للناظرين.
Sai kuma ya ciro hannunsa, ai akhrajaha, ya fitar da hannunsa, min jebihi, daga aljihunsa, fa zahiya, sai ga ita hannun ta zama bai za, wato fara, ai za ta shi'a in mabuciya haske da naziri ne ga masu kallo, khilafa ma kanat alaihi, sabanin abin ta kasance a kansa, min al'udumati ne daga jaja jaja.
قال للملأ حوله إن هذا لساحر عليم.
Sai Fir'auna ya gaya wa mutanensa ya ce, a to fa wannan fa wato mai sihiri ne ko masani a cikin sihirin, ai fa'iqun, mai zarcewa, fi ilmin sihiri, a cikin ilimin sihiri.
يريد أن يخرجكم من أرضكم بسحره.
Yana nufin dai ya fitar da ku min ardikum, daga ƙasar ku, bisirihi, da sihirinsa.
فماذا تأمرون؟
To me kuke gani, me za ku umarni da shi?
قالوا أرجه وأخاه وابعث في المدائن حاشرين.
Azimin sai suka ce ka jinkirta tattaro masu sihiri, ka tattaro su, wato ka aika su je su nemo maka masu sihiri.
يأتوك بكل ساحر عليم.
Za su zo maka da dukkan wani wato masani ƙwararre a cikin sihiri, kuma alimin masani, wanda ya fi Musa, ya fi Musa fi ilmi sihiri, a cikin ilimin sihiri.
وجمع السحرة لميقات يوم معلوم.
Sai wato aka tara masu sihirin da miƙati, wato a wakaci na yini malumin abin sani, wa huwa waqtu duha, shine waqtin walaha, min yawmi zinati, daga ranar ado.
وقيل للناس هل أنتم مجتمعون؟
Sai aka ce wa mutane, shin ku ba ku tattaru ba ne? Ai ya kamata a ce kun tattaru.
لعلنا نتبع السحرة إن كانوا هم الغالبين.
Ya ce to me yawa ce dai mu masu sihirin nan, in dai suka zama su ne suka yi rinjaye. Al-istifhamu, istifhamun nan lil hafi, saboda kwaɗaitarwa ne alal ijtima'i, bisa haɗuwar mutane, ana kwaɗaitar da su su zo su haɗu. Wa taraji, da kuma ƙauna, ala takdir galabatihim, bisa wato ƙaddara galabarsu, da yastamiru, dan su zarce, ala dinihim, bisa addinin su. Wala yattabi'u Musa, ba za su bi wato Annabi Musa ba.
فلما جاء السحرة قالوا لفرعون أئن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين.
Galibi yayin da masu sihirin nan suka zo, ya ƙalu li Fir'auna, sai suka ce Fir'auna, ayinna lana la ajran bi tahqiqil hazataini wa tashil saniyatu in hada al bayna ma al wajhaini. Suka ce ayinna lana la ajran, shin muna da lada, in kunna nahnu galibin, in muka zama mu muka yi rinjaye?
قال نعم.
Sai Fir'auna ya ce eh, kuna da lada.
وإنكم إذا لمن المقربين.
Muqarrabi, to ku dai idan kuka yi rinjaye yayin nan, kuna daga cikin makusanta a fadata, ku ne za a kawo kusa kusa da ni.
قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Mulku sai Annabi Musa ya ce da su, ba da ma ƙalu lahu, ba sun gaya Annabi Musa su masu sihirin, suka ce in ma ɗan tulki, in ma ka jefa, wa in ma an na kuna nahal mulki, ko kuma mu zama mu ne za mu jefa, mu za mu fara. Sai wato Musa, sai Annabi Musa ya ce da su alku, Ku jefa ma antum mulkuna, abin da za ku jefa. Wal amru fihi, wato umarni fihi dan saduwa da jefawar tasu bihi da shi ila izharin haqqi, zuwa ga bayyana gaskiya.
فألقوا حبالهم وعصيهم.
Sai suka jefa hibalahu, igayunsu, wa isiyahum, da sandunansu.
وقالوا بعزة فرعون إنا لنحن الغالبون.
Sai suka ce mun rantse da buwayar Fir'auna, inna mu dai wallahi mu ne masu rinjaye.
فألقى موسى عصاه فإذا هي تلقف ما يأفكون.
Sai Annabi Musa bayan sun jefa igiyarsu, sun jefa sanduna.
Tsakanin bani Isra'ila da su Kibɗawa, to sai Allah ya kawo abin da zai goge wannan sihirin nasu, idan sihirin nasu bai zama komai ba. Aka taro duk masu sihirin wajen mutum 70 da yan kai, wanda ba a ɗauko mutum ba sai mutumin da ya shahara, aka san ya zarce kowa a cikin ilimin sihiri. To aka riƙa ɗaukowa gari gari aka tara, aka zo amma Annabi Musa ya musu duka ɗaya.
لأقطعن أيديكم.
Ai yadu kulli wahidin wato al-yumna, zan yanke hannun kowanne a cikin hannunsa na dama, wa rijla kulli yusra, da kuma kafarsa ta hagu. Wala usallibannakum, kuma wallahi zan tsitsire ku ajma'ina baki ɗayan ku. Bayan kuma an yayyanke hannun mutum na dama da kafarsa ta hagu kuma sai a tsire shi. To duk haka zan muku.
قالوا لا ضير.
Sai suka ce ai ba wata cuta an riga gare mu kai mana haka, ba komai.
إنا إلى ربنا منقلبون.
Mu dai masu komawa ne zuwa ga Ubangijinmu ba da mota a bayan mutuwar mu, aiki wajen kana a kowace fuska mutuwar tamu ta kasance, mu masu komawa ne wato kuma Ubangijinmu a lahira.
إنا نطمع أن يغفر لنا ربنا خطايانا أن كنا أول المؤمنين.
To mu dai muna ƙaunar Ubangijinmu ya gafarta mana kurakuranmu, saboda mun kasance mu ne farkon muminai a zamanin mu.
وأوحينا إلى موسى أن اسر بعبادي إنكم متبعون.
To sai muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa ba da sinina bayan shekaru a kama har ya zauna ta bai nan masu tsakanin su. Ya tsohu yana kiran su da ayatin lahi da ayoyin Allah ila haƙi zuwa gaskiya. Falan ya jibu wato su dai wato su ƙara ko illa utuwa, sai dai wato shishige wato sauran kai. To shi ne sai wato muka yi wahayi gare shi, muka ce ka tafi da bayina bani Isra'ila, su ne bani Isra'ila. Wa fi qira'atin bi kasrin nuni ko wasu hamzatu ay asri, wato ka tafi da su ay min sarari lugatu min sara lugatun fi asra, luga ne a cikin asra kenan, ai sirri ne. Ka tafi da su lailan da daddare ila bahari, wato zuwa wato kogi, innakum mutabuna, ku dai wato ababen bi ne, za a biyo ku. Ai da kuma kun fir'aun zai bi ku, zai biyo ku wasu duhu da rundunarsa, fa yaliduna wara'akum, za su shigo kogin a bayan ku, fa yaliduna wara'akum al-bahra, za su shigo kogin wato a bayan ku. To shi ke nan fa unjiku, to zan tsere da ku, wa ugurikum, kuma su zan nutsar da su. To haka Allah ya gaya Annabi Musa.
فأرسل فرعون في المدائن حاشرين.
Sai Fir'auna ya aika masu taro sojoji, yayin da aka ba shi labari bisa yin da tafiyar bani Isra'ila cewa sun fita za su tafi. To sai ya tura masu taro sojoji fil madaini a cikin birane. Kila aka ce kana lahu alfu madinatin, kana lahu alfu madinatin. Fir'auna yana da bani wato birni guda wato 1000, wa isna ashara alfa qaryatin, yana da wato alƙarya kuma ta ƙauye guda 12,000. To shi kenan sai ya tura masu taro sojoji a waɗannan garurukan, su je su taro masa sojoji. Ƙa'ida yana mai cewa
إن هؤلاء لشرذمة قليلون.
hakika dai Ce kaliluna kaɗan. Kila wani ƙaunar aka ce kanu sun zama wasu su ne ta alfin mutum 600,000 ne wata ɗina alfin 70,000. Wa muqaddimatu jayshi, muqaddimar wato rundunar yaƙin rundunar sojojin shi Fir'auna da kuma ta alfin su 700,000 ne. Eh, to fa qallalahu sai karanta su bin nazari dangane da duba ila ƙasar su jayshi zuwa wato yawan wato rundunarsa. Wato kamar da muka sani, wato ita rundunar yaƙi kashi biyar ake yin ta. Akwai muƙaddima, akwai mu'akhira, akwai jinahani, akwai kalbu. Eh, akwai muƙaddima su ne waɗanda suke shigewa gaba, wato dakaran da ake sa a gaba. Eh, sai kuma waɗanda suke baya, ko da an fice an bar wani abu su na baya za su iya tattaro su. To kuma akwai na hagu da dama, to kuma akwai na tsakiya wanda a nan sarki yake. To shi wato gaban runduna, wato muƙaddimar kawai, muƙaddimar rundunar Fir'auna, to soja 700,000 ne a wajen. Muƙaddimar kawai, eh, to shi kenan. To dangane da yawan sojojin da ya yake da su, sai ce inna haula la shirzu masu qalilun, ai ba ta ƴan ƙanƙanuwa. To kuma an duba dangane da yawan wato sojojin da yake da su, jama'a da ya tara, to gaskiya su Annabi Musa ba su da yawa, eh, akan yawan su. Shi yasa sai ya raina, to bai san abun ba nan yake ba. Eh, Allah ne yake ikonsa. Aha.
وإنهم لنا لغائظون.
Su dai hakika su dai daga izu ai masu aikata abin da yake fusatar da mu ne.
وإنا لجميع حاذرون.
Wa inna mu ne wato la sami'un wallahi dukkan mu'azziruna ai musu yake nuna masu lura ne. Wa fi qira'atin aziruna ai musta'iduna, mu masu shiri ne. Qala ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce
فأخرجناهم من جنات وعيون.
ya ce sai muka fitar da su, ai ma'ana Fir'auna wa qaumahu da mutanen su, mun Misra, muka fitar da su daga Misra da yana ku Musa da su da Musa wa qaumahu da mutanensa. Muka fitar da su min jannatin daga gonaki, fasatin da gonaki, kana ta kasance ala janibai ne a gefen wato ne hagu da dama, wa uyunin da marmaro, ai al'amun korami jariyatin mai gudana da jura a gidaje minan nil daga Nilin.
وكنوز ومقام كريم.
Da taskoki ai amwalin dukiya zahiratin mabayyana min zabu da dinari wanda su da azurfa. Wa sumiyar kunuza, an ambace da taskoki da annahu saboda cewa shi dai lamarin sha'anin lam yu'da haqqul lahi ta'ala biha, ba a ba da wato haƙƙin Allah ta'ala daga wannan wato wannan dukiyar ba, yasa ta zama wato kunuzu. Wa maqami da kuma wato matsayi karima wanda yake kyakkyawa, ai majalisin mazauni hasanin kyakkyawa, wato mazaunin Fir'auna, majalisarsa da fadarsa, wuri ne mazauni wanda yake kyakkyawa lil umara ila sarakuna wa wuzara'i na wazirai.
كذلك.
Eh, ya tufuhu atba'uhum, mabiyansu suna kewaye shi.
كذلك.
Ai kamar ya to kazalika, ai haka nan da ihrajina fitowar mu kama wa sauna, kamar yadda muka sifanta haka nan wato sun muka fitar da su suka bi Annabi Musa don mu halakar da su.
وأورثناها بني إسرائيل.
To kuma muka gadar da garin, muka gadar da birnin Misra da bani Isra'ila ba da ijra'i Fir'auna, za mun nutsar da Fir'auna wa qaumahu da mutanensa.
فأتبعوهم مشركين.
To sai suka bi su, eh, lahiquhum suka riske su mushriki a lokacin wato hudowar rana, a lokacin shuruƙi shamsu, lokacin hudowar rana.
فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون.
Yayin da jama'ar biyu suka ga juna, ai ra'a kullum minhum al-akhara, kowanne daga cikin su ya ga ɗan uwansa, wato ga Annabi Musa ya shiga kogi zai wuce, a ya zo kogi yana son ya tsallaka, shi kuma ga Fir'auna nan ya biyo su. To shi kenan ƙara samun Musa, to su a samun Musa, mutanen da Musa suka hango Fir'auna sai suka ce inna la mudrakuna, ya Musa mu ba wato ababen riska ne, za a riske mu ba, yudrikuna jam'u Fir'auna, jama'a Fir'auna za ta riske mu, to wala taqata lana bi, ba mu da iko mu yaƙe su, ba za mu iya ba.
قال كلا.
Sai Annabi Musa ya ce da su kalla, lamarin ba haka ba ne.
Ai lam yudrikuna, ba su riske mu ba.
إن معي ربي سيهدين.
Hakika dai wato Ubangiji na yana tare da ni in nasiri da taimakonsa. Sai hadi san zai shirye da ni ɗariƙar najati ta farkin tsira. Ƙara ta'ala, sai Allah ta'ala ya ce.
فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر.
Sai muka yi wahayi zuwa ga Musa, muka ce ka doki kogi bi a saka da sandarka. Wata rabu Musa ya doke shi.
فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم.
Azim to fanfalaka, sai kogin ya tsatsage, ai isnai ashara firakan, wato ya tsatsage wato tsagewa 12. Wa kana kullu firqin, wato kowane rabewa, kowane wato ɓangare a cikin rabuwa 12 da yi, kowane ɗayan su ka tsaudi kamar wato dutse ne al'azim wanda mai yake mai girma, ai aljabal aljabali, dutse as-sakhmi, kamar wato dutse mai girma. Eh, bainaha masaliku, akwai hanyoyi a tsakanin wato rabewa gida 12 ko ina wato da hanyar wucewa. Eh, sana kuma wato kuma duk sai suka shige ta, suka shiga wannan hanyar suka fita. Lam yabsal minhu ma sirrun rakibi, wato ko da wato zaka ko da sirdin mahayi bai jike ba, balle a ce mutum jikinsa ya jike, wala lubudihi, wala kuma shimfiɗan wato dokin. Eh, wato da suka zo nan, suka zo gindin kogin, to shi kenan sai suka gaya Annabi Musa cewa fa ga fa mutanen Fir'auna za su riske mu. To shi ne sai Allah ya ce da shi ba za su riske ku ba, ka doki kogin. To shi ne Annabi Musa ya doki kogi da sandarsa, to kogi shi kenan ya kece, ya yi hanya guda 12. Dama adadin wato ƙabilun da suke tare da Annabi Musa na 12 ne, wato kowace wato suna da hanya guda ɗaya. To shi ne suka tafi suka shiga, wato da aka rabe kuma Allah ya busa musu da wurin, kuma ya tare wato ruwan ba zai haɗu ba. Eh, to shi ne nan sai suka shiga. Shi kuma Annabi Musa ya tafi ya tura mutanen su suna shiga, shi kuma Fir'auna gashi ne yana tahowa, suna cewa ba zai riske mu, zai riske mu, sai ba zai riske mu ba. To shi ne dama Allah tura mala'ika Jibrilu. Eh, ya tura mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu shi kenan wato ya riƙa tafiya da su, yana tafiya da su har suka je dai wato sai da suka tsallake kogin, mala'ika Jibrilu yana jan su. To shi kenan sai shi kuma wato Fir'auna ya zo da rundunar shi kuma sai ya shiga kogin. Da ya shiga kogin, shi kuma mala'ika Jibrilu yana gaba yana jan su, yana jan su, yana jan su. To sai Allah ya ce da mala'ika Jibrilu, tun da suna da yawa, kar ka yarda ka bar su su fita. Eh, in waɗanda suke gaba gaba to ka daƙile su su riƙa tafiya a hankali har sai na baya sun shigo. To shi kenan sai aka shiga an tafiya, mala'ika in za a fita ya za ku fita, mala'ika Jibrilu ya ce ya za ku fita, sarki bai shigo ba. Eh, kar ku yi laifi, ku tafi a hankali, sai sarki ya shigo sai a fita tare. Kenan ba sai da gaba ɗayansu suka shigo. Can na gaba bai fita ba, to kuma na baya ya riga ya shigo. Dan sai Allah ya ce kogi ya haɗe. Kenan kuma sai aka haɗe da su gaba ɗaya. Eh, to shine da aka haɗe kuma ya tabbata cewa an gama da wato Fir'auna da jama'arsa. Sai kuma mutane su kansu bani Isra'ila suka riƙa anya ku Musa, anya ku kai Fir'auna zai mutu, ya za a ce Fir'auna baya mutu? To shine sai Allah ya ce Nil ya fito da shi gudun. To da Nil ya gaba ya doki gaba, ya doki gaba, ya doki baya, kawai sai ya jefo shi waje. Sai ga shi, sai ga gawarsa. To suka gani da to Allah ya riga ya yi. Eh, to shine a wannan lokacin ne da ya ga hallaka ta zo, ya ga hallaka ta zo, to sai ya zo ya yi ƙoƙari ya kuma dawo ya imani da Allah. Eh, ba sai Allah ma ya faɗa cikin baya yake cewa aman da amana bihi banu Isra'ila ko wa ana minal muslimin. To ya zo yana faɗa haka, mala'ika Jibril sai ya ɗauko yumɓu daga cikin kogi toshe bakinsa. A Annabi Musa yake cewa ya ka toshe bakin sa? A'a, Allah ne rahama ne. Duk lalatan nan da ya yi, lalatan nan da ya yi idan wato ya yadda ya faɗa ya tafi, sai Allah ya ƙyale shi. Eh, ya sa ɗebo na toshe bakin zai faɗa ba. Eh. To
وأزلفنا ثم الآخرين.
Sai muka kusatar da wato waɗansu su san makananka.
وأنجينا موسى ومن معه أجمعين.
Wa wa'azlafna ay qarrabna, wato sai muka kusantar da wato Fir'auna da mutanensa sama aika nan ka hatta salafu masalikahu, har dai suka shiga wato wannan wato hanyar ta da Bani Isra'ila suka shiga. Wa anjayna Musa, sai muka tsere da Musa da duk wanda yake tare da shi ajma'ina baki ɗaya, bi ikhrajihim, da fitar da su min al da kogin, ala hay'ati, bisa kamanninsa al-mazkurata ba ambato.
ثم أغرقنا الآخرين.
To sai muka kuma nutsar da sauran, shine Fir'auna da mutanensa. Bi idbaqil bahri, da haɗe kogin alaihim ga wani, lamma tamma dukhuluhum, yayin da shigar su ta cika, wato shigar su ta cika albahara kogin, wa khuruj bani Isra'ila, su kuma bani Isra'ila sun fita ne daga gare shi, sun fita, su kuma ya shigo.
إن
To shi kenan, sai da aka bari su waɗancan na gaba ba su fita ba, na baya su kuma sun shigo, sai aka haɗe gaba ɗaya.
إن في ذلك لآية.
Wato wannan wato akwai aya cikin wannan wato nutsar da Fir'auna da mutanensa, akwai izina liman ba da ga wanda suke bayan su.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawa yawan su dai ba su zama mu'minai ba, ba su zama masu imani ba billahi ga Allah. Ai lam yu'min minhum ghayru Asiya, ba wanda ya imani a cikin mutanen Fir'auna sai dai na Asiya imratu Fir'auna, matar Fir'auna, wa Hizqilu da Hizqilu shine mu'minu ali Fir'auna, wa Maryamu da Maryam bintu na Musa, ɗan na Musa, allati dallat wa tajriyar ala izami Yusuf, wa tafsuwa Annabi Yusuf alaihi salamu.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hakika ubanka, Ubangijinka, wallahi shine mabuwayi, eh, fanta kama sai hukuma min alkafirin da kafirai idrakin da nutsar da su, arrahim ko mai jin kai bil mu'minin da mu'mini, fa an jawo sai ya tsere da su min algarki daga nutsewa.
واتل عليهم نبأ إبراهيم.
To ka karanta musu ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka karanta wa kafiran Maka labarin Ibrahim, Annabi Ibrahim.
إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون؟
Yayin da ya faɗa wa wato babansa da jama'arsa da mutanensa, yake cewa: me kuke bautawa?
قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين.
Sai suka ce da su: ai dai gumaka muke bautawa. Sarrafu, sun bayyana bil fi'li da aikin su, liyaqifu alaihi, dan wato su adabta alaihi, wato liyaqifu alaihi fa nazallu, dan su adabta fa nazallu a kansa, fa nazallu laha, kuma wato sai mu kasance aiki ne masu dukuba laha ga wannan bautar, ai muqimu, muna wato tsayawa, muna zama da haran da rana, wato a yi da rana, ala ibadati ya bisa bautarsa. Da ya zadu, sun ƙara musu bin jawabi cikin amsa iftiqaran, don alfahari biyi da wannan abin da suke.
قال هل يسمعونكم إذ تدعون؟
Sai Annabi Ibrahim ya ce da su, wato sai ya ce da su: hal yasma'unakum, shin suna jin ku, in tad'una, yayin da wato kuke bauta musu?
أو ينفعونكم أو يضرون؟
Aw yadurrun, ko a shin suna amfana ku in abattu mu in kuka bauta musu? Aw yadurrunakum, ko suna cutar da ku, in lam ta'budu, in ba ku bauta musu ba?
قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون.
Sai suka ce: bari dai mun samu iyayenmu haka suke aikata, a misalin fi'ilina, irin misalin wannan aikin namu.
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون؟
Sai ce: ku ba ni labari abin da kuka kasance kuna bauta wannan.
أنتم وآباؤكم الأقدمون.
Ku da iyayenku al'azamuna wanda suka gabata.
فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Hakika dai su wato makiya ne li gare ni, la abudu, ba zan bauta musu ba, illa cewa na da ke sai dai ubangijin talikai, fa inni abudu, shi zan bautawa.
الذي خلقني فهو يهدين.
Shi ne wanda ya halicce ni, shi ne kuma wanda yake shiryar da ni, shi ne wanda zai shiryar da ni ila dini, zuwa ga addinin da zan yi.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Wa yaske, wanda shi ne yake ciyar da ni kuma yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Kuma in na yi jinya shi yake warkar da ni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Shi ne wanda yake matar da ni kuma yi kuma shi ne zai raya ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Shi ne wanda nake ƙaunar ya gafarta min kurakurai na yau dini, ranar sakamako.
رب هب لي حكما وألحقني الصالحين.
Ya Ubangiji, ka bani hukuma, ai ilmin ilimi, ka riskar da ni da mutane na gari, su ne annabawa.
واجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Ka sanya mu wato ambato na gaskiya, ai sana'an yabo a sanin kyakkyawa da la'akirina a cikin wato mutanen ƙarshe, allazina ya tuba biyu za su zo bayana ila yawmin kiyama, ta zuwa ranar kiyama.
واجعلني من ورثة جنة النعيم.
Ka sanya ni ina daga cikin masu gadon wato aljannar ni'ima, ainihin man yuɗa, in zama ina daga cikin wanda za a ba su ita.
واغفر لأبي.
Ka gafarta wa babana.
إنه كان من الضالين.
Shi dai ya kasance yana daga cikin fatattu, da an ka tuba alaihi, shine ka tuba alaihi a gare shi. Saka su gura lahu, kai masa gafara. Wa hada qabla an yatabayyana lahu, wannan tun gaban ya bayyana gare shi ne annahu aduwwullahi, shi makiyin Allah ne, kama zikira ko kuma kama zikira, kamar yadda Allah ya ambata fi suratul Bara'a, a cikin surar Bara'a.
ولا تخزني يوم يبعثون.
Kar ka kunyata ni ranar da za a tashi mutane. Allah ta'ala, sai Allah ta'ala ya faɗa fi ya fi gani wala tuhzini yawma yub'athun. Ka gani yana daga cikin abin da Shehu ya faɗa a cikin wato Nujumul Huda ko? Kaga nan Annabi Ibrahim shi ne yake roƙo la tukhzini yawma yub'athun, Allah kar ka kunyata ni ranar da za a tashi mutane. To shi manzo Allah bai roƙa ba aka ba shi. Allah ya ce yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu ko? Manzo Allah bai roƙa ba. Eh, amma ga shi yana cewa wala tukhzini, ina roƙon ka kar ka kunyata ni. A shi kuma Allah yake cewa da manzo Allah wato ranar da ba za a kunyata annabi ba. Eh, kaga to kaga bambancin yana nan. Sallallahu alaihi wasallam.
هذا الخليل هذا الفرق بين مقام الخليل
Na'am. Wannan bambancin yana nuna wato matsayin Khalil Balaki da kuma wato matsayin masoyi.
ومقام الحبيب. خرج النبي صلى الله عليه وسلم يوما
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita wani yini,
فوجد أصحابه يتحدثون،
sai ya samu wato sahabbansu suna hira.
منهم من يقول:
A cikin sahabban da yake cewa:
عجبا لإبراهيم،
mamaki ga Annabi Ibrahima, Allah ya riƙe shi badaɗi.
اتخذه الله خليلا. ومنهم من يقول:
A cikin sahabban da yake cewa:
عجبا لموسى،
mamakin Annabi Musa,
كلمه الله تكليما.
Allah ya masa magana, ya masa zance.
ومنهم من يقول:
A cikin sahabban da yake cewa: mamakin Isa ɗan Maryam,
عجبا لعيسى بن مريم، اتخذه الله روحه.
Allah ya riƙe shi wato a ruhinsa.
فخرج النبي صلى الله عليه وسلم
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito,
فقال: ما تقولون؟
sai ce da su: me kuke faɗa?
سكتوا.
Sai suka yi shiru.
قال: سمعت ما تقولون،
Ƙara sai ce: ai na ji abin da kuke faɗa.
إن الله اتخذ إبراهيم خليلا
Ya kun ce Annabi Ibrahim ya Allah ya riƙe shi badaɗi kamar yadda kuka faɗa.
كما قلتم، واتخذ موسى كليما،
Kun ce kuma wato Allah ya riƙe Annabi Musa abin zance da shi,
وجعل عيسى روحه.
kuma ya sanya Isa ya zama ruhinsa.
والذي نفسي بيده،
Ya ce na rantse da wanda raina yake da ikonsa,
إن موسى بن عمران
cewa Musa ɗan Imrana
الذي أنزل عليه التوراة
wanda aka sauka masa da Attaura da Isa ɗan Maryam
وعيسى بن مريم الذي أنزل عليه الإنجيل
wanda aka sauka masa Linjila,
لو عاشا اليوم
da yau sun zo suna raye,
ما وسعهما إلا اتباعي.
ba abin da zai yalwace su sai dai su bi ni.
إن الله اتخذ إبراهيم خليلا
Hakika Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗi,
واتخذني حبيبا.
ni kuma ya riƙe ni masoyi.
مقام المحبة فوق مقام الخلة.
Maƙamin soyayya ya wato ya fifici wato maƙami na baɗaɗantaka.
الخليل من الخلة
Wato badaɗi daga wato badaɗantaka ne.
من يسد حاجتك
Wanda yake toshe buƙatarka, kai kuma ka toshe buƙatarsa.
وتسد حاجته. وفي حق الله تبارك وتعالى
A cikin haƙƙin Allah Tabaraka wa ta'ala
المفاعلة لا تمكن.
ba za a yi amfani da mufa'ala ba, kai mun in maka, to haƙƙin Allah babu wannan.
هو الذي يسد خلة إبراهيم فقط.
To Allah shi ne yake toshe wato badaɗantaka Annabi Ibrahim kaɗai.
ولهذا الخليل له كل ما طلب من الله تبارك وتعالى،
Saboda haka badaɗi to duk abin da yake nema ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbata gare shi.
والحبيب
Amma habibu masoyi
أعطي من غير طلب.
wato an ba shi ba tare da ya nema ba.
إبراهيم قال:
Annabi Ibrahim cewa yi:
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين،
to wannan zai kuma wani gifira ne a ce a cikin waje,
طمع في مغفرة الله.
wato yana tsammani cikin yana kwaɗayi cikin gafarar Allah.
هذا طلب، وأعطاه الله المغفرة.
Wannan nema Ne. Allah kuma ya ba shi gafara.
ولكن الحبيب
Sai dai shi masoyi shi bai nema ba.
ما طلب. إنا فتحنا لك فتحا مبينا
Allah ya inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza.
ليغفر لك الله ما وهي من غير سؤال.
Shi an ba shi ba tare da ya tambaya ba.
إبراهيم قال: وجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Annabi Ibrahim ya cewa yi wa junubni wa bani an ta'budu al-asnama, ka ne tantar da ni, ina roƙon ka ne tantar da ni da ni da ƴaƴana kar wato samu masu bautar gumaka.
معناه الله ذلك في بعض ذريته.
Allah ya ba shi haka a cikin zuriyarsa.
الحبيب إنما يرجو الله ليذهب عنكم الرجس على البيت
Shi kuma masoyi to Allah abin da yake inna ma yuridullahu liyuzhiba, Allah yana nufin ya tafi da wato kazanta ga muran goya ko ahalin gidan manzala.
من غير طلب.
Shi ba bai nema ba.
الخليل وجعل لي لسان صدق في الآخرين.
Shi ba zafi yake sai aka samu wato lisanin na gaskiya a cikin wato mutanen ƙarshe.
طلب من الله أن يمدحه المتأخرون
Ya nema daga Allah wato wasu za su zo a bayan su wato su yabe shi da riƙa ambatansa,
يذكرونه، يكون ذكره خالدا
wato sai ambatansa ya zama da gomamme har zuwa ranar kiyama.
إلى يوم القيامة. محمد
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Allah sai alam na shara laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك
Shi bai tambaya ba aka ɗaga ambatan nasa.
بأن قرن اسمه
Shi ne ya ba mu ismahu sunansa tare da sunansa a cikin wato shahada.
مع اسمه شهادة عندما يريد الإنسان الدخول في الإسلام،
Yayin da mutum yake nufin shiga musulunci,
وعندما يؤذن،
wato lokacin da zai wazara, da inda zai yi kama, da sanda zai yi huɗuba.
وعندما يقيم، وعندما يخطب. هذا الفرق بين الخليل والحبيب.
Wannan shi ne bambanci tsakanin Halilu da Habibu. Alhamdulillah. Bismillah.
يوم لا ينفع مال ولا بنون
Ranar da wato dukiya da 'ya'ya wato ba za su yi amfani ba, ba za su amfani a hakan ɗaya ba,
إلا من أتى الله بقلب سليم.
sai dai wanda ya zo wa Allah da zuciya kubutacciya min shirki daga shirku wanda ba da munafurci. Wa huwa qalbul mu'min, shine zuciyar mu'mini, wato shine zuciyar mu'mini. Fa innahu sanne cewa shi yanfa'uhu zalika, wannan zai amfane shi.
وأزلفت الجنة للمتقين.
Lil muttaqi, an kusanto da aljanna ga masu tsoron Allah, fa yarawna za su riƙa ganin ta.
وبرزت الجحيم للغاوين.
To an bayyana kuma wuta lilgawina ga ɓatattu, su ne kafirai.
وقيل لهم أين ما كنتم تعبدون
Shi ne aka ce da su ina abin da kuka zama kuna bautawa koma bayan Allah, ya gairi wani su minar asnam daga gumaka?
من دون الله؟ هل ينصرونكم أو ينتصرون؟
Shin yanzu za su iya taimakon ku bidan da azaba da ije azaba an gaban ku, aw yanzu suruna, ko kuma za su iya ijewa an amfusin gaban kawunan su, su taimaki kansu? La, ba za su iya ba.
فكبكبوا فيها هم والغاوون
Wanda sai aka jefa su biya a cikin wuta, su da walgawuna da wato ɓatattun
وجنود إبليس أجمعون.
da rundunar Iblisa, ai atba'uhu mabiyansa, wa man ata'ahu da wanda ya bi shi min aljin daga aljanu wa insu da mutane ajma'una baki ɗaya.
قالوا وهم فيها يختصمون.
Su sai suka ce su ɓatattu suna ciki suna wato jayayya, wato suna wato jayayya tsakaninsu da masu bihin da masu bauta musu. Sai suka shiga wutar gaba ɗayan, sai kuma suka zama suna jayayya.
تالله إن كنا لفي ضلال مبين.
Suka ce tallahi mun rantse da Allah in muhaffafa ce min da ya wa wasu wa ma'zubu a inda hu lamarin da sha'anin kunna mun zama fi dalalin cikin bata mubinin mabayyani.
إذ نسويكم برب العالمين.
Yayin da muke daidaita ku da ubangijin talikai bil ibadati a ibada.
وما أضلنا إلا المجرمون.
Ba wanda ya fitar da mu ga barin shari'a sai dai almujrimu ne, sai dai mujrimai, su ne shaytanu. Aw awwaluna ko kuma wato aw awwaluna ko kuma na farkon mu allazina tabaina bihim, wanda muka koyi da su.
فما لنا من شافعين.
Babu wato mai ceto da na gare mu kamar mu'minina, kamar da mu'minina, kamar yadda yake ga mu'minai min mala'ikatu daga mala'iku wanda biyina da annabawa mu'minin da mu'minai duk za su yi musu ceto.
ولا صديق حميم.
Wala aboki hamimin ai mai jin kai ai yuhimu aurna wanda lamarin mu zai umarce shi.
ولو أن لنا كرة فنكون من المؤمنين.
Da za a samu komawa gare mu ai da kasan koma ila duniya da zai hana ba za a samu komawa gare mu zuwa ga duniya ba mu kasance daga mu'mine. Lau la li tamanni wa takunu jawabu inna fi zalika.
إن في ذلك لآية.
Wato ta tamanni ce wani kunu da kunu din ne shine jawabu. Wato da wannan da na karratan to fa na kunu ne shine jawabin lau eh fa na kunu shine jawabin sa. Inna fi zalika al-mazkur cewa wato inna al-ayata wallahi aya ta tabbata wato cikin kudurar Ubangiji cikin wancanan da abin ambato min kisat Ibrahim da kisa wato Annabi Ibrahim wa qaumihi da mutanensa.
وما كان أكثرهم مؤمنين.
Yawa yawan su zama mu'minai ba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Hakika ubangijin ka wala huwal aziz wallahi shine mabuwayi ko mai jin kai.
كذبت قوم نوح المرسلين.
Wato mutanen annabi Nuhu su ma sun sarrafantar da manzanni duka dalilin lahu da sarrafantar wasu lahu gare shi wato lishirakihim saboda tarayyar manzannin fil maji cikin zuwa duk tauhidi da tauhidi eh aure annabu ko kuma a'a an masa jami'i ne saboda cewa shi da dole lubsi saboda tsawon zaman su fi a cikin su tare wato aure annabu ko kuma saboda cewa shi wato an masa jami'i ne eh da dole lubsi saboda wato tsawon zaman su fi a cikin su da annabu rusulun shi kaɗai kamar wato manzanni ne. Wata halittar famu tarihin famu na itibar ma'ana wa izinin ma'anarsa ne. Wata zikiru zakara shi kuma itibar lafzi da izinin lafazinsa ne.
إذ قال لهم أخوهم نوح لا تتقون.
Yayin da ɗan uwansu na nasaba shine annabi Nuhu ya ce da su ba za ku ji tsoron Allah ba.
إني لكم رسول أمين.
Ni dai manzo ne zuwa gare ku kuma amintacce a bisa isar da abin da aka aiko ni da shi.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku ji tsoron Allah ku bi ni cikin abin da nake umarta ku da shi min tauhidi daga tauhidi wa ɗafi da biyayya gare shi.
وما أسألكم عليه من أجر.
Ko ba na tambayar kula da alai a bisa wannan isar da wannan manzanci.
إن أجري إلا على رب العالمين.
Alami lada na bai zama ba sai akan wato ubangijin talikai ai shi ne kaɗai zai ba ni lada wato shi ne zai ba ni lada ba ku ne za ku ba ni lada ba.
فاتقوا الله وأطيعون.
Ku tsoron Allah wa addini ku bi ni kararrabu taki da ya maimaita shi wato don takidi.
Allah kan shehi, Allah ƙara lafiya, barkacin Shehu da Shehu.